Tsohuwar fitacciyar jaruma Rashida Mai Sa'a ta yi bidiyo ta sanya a shafinta na sada zumunta tana zargin 'yan YouTube da haɗa bala'i. Jaruman dai a cikin wata hirar da ta yi da sashen Hausa na BBC ta ce da ta je Dubai gwanda ta je Nijar don ta ga raƙuma. Jaruman ta bayyana hakan ne yayin da take martani ga wasu jarumai mata waɗanda suke zuwa Dubai don hutu.
To, 'yan YouTube ba ku da aiki sai haɗa bala'i. Saboda daga na ce zan tafi Nijar sai a yi ta cece ku ce. To ai bari ku ji in gaya muku. Wallahi ni har ga Allah a zuciyata ba garin da nake jin daɗi idan na je irin Nijar. Kuma kusan ni 'yan Nijar, duk wanda yake a Nijar ya riga ya san ni masoyiyar 'yan Nijar ce. Domin kuwa ku je Agadas a baku labari gidan Sultan Ayar, yanda Rashida take a Nijar. Ni har gida aka ban a Agadas. Kun ga ku ai idan na bushi iska can nake tafiya na huta. Ai dole ku in ce gwara in je Nijar, tunda na san Nijar ɗin. Kuma na ƙara faɗa, wallahi tallahi Nijar ta fi min Dubai. Yawwa, sai dai ku mutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa matasan Nijar, jinjina ta musamman ga matasan Nijar maza da mata, ina alfahari da ku, ina yi muku fatan alkhairi. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasanmu Muhammad Bazoum, babanmu, baban 'yan Nijar, Allah ya kare mana shi, da shi da matar shi Hajiya Hadiza, Allah ya kare mana ku, Allah ya ba ku zaman lafiya. ‘Yan uwa, kuna tare da shugaban matasa Abu Khalid da yake Libya zaune. ‘Yan uwa, akwai abin da yake faruwa cikin wannan satin, dans cette semaine, abun da wani furci, wasu maganganu da 'yan Najeriya suke yi game da mutanenmu 'yan Nijar, game da mu ƙasanmu ta Nijar. A gaggauce bayanin da zan muku, kamun mu saki mu ba su amsa, kamun mu caccake su, to mu za mu ɗan ba da wasu shawarwari ga shugabannin ƙasanmu da matasanmu na Nijar. Da farko, ina kira ga matasan Nijar, à tous les téléspectateurs, monsieur de madame, à tous les Nigériens et la Nigérienne aussi, dukka kowa da kowa ina yi mishi fatan alkhairi, ina kira a gare shi. Duk ɗan fina-finai ɗan Najeriya mai yin fim da zai zo ran sallah, ya yi sallah a Nijar, kar ku tayi wurin sallah. Il ne faut jamais assister à la cérémonie de la fête ou bien à l'organisation qui a été effectuée par le Nigérian au Niger. Kada ku kuskura, kan wanda ya tayi ya shiga MJC wurin wasan 'yan Najeriya ya biya kuɗin shi ya shiga wagga sallar layya. Har sai sun huto sun ba da haƙuri. Ina kira ga 'yan Nijar, kuma ina kira har hukumomi, duk wanda zai walakanta Nijar, to mu ba mu tare da shi. Wanda ya rena mu, kuma ya zo cikin ƙasar tamu ya nemi kuɗi. Kuna gani 'yan Najeriya nan, duk da rena ƙasarmu da suka yi, za su bar iyalinsu su yi sallah a Nijar saboda neman kuɗi. Duk wanda zai bar iyalin shi bai yi sallah a gabansu ba, ya je wata ƙasa ya yi sallah saboda wani wasa da zai yi, kenan ya san miliyoyin da yake samu a Nijar ko? Bai yiwuwa kun rena mu kuma a ƙasarmu kuke neman kuɗi. Ni shugaban matasa ina kiran ga 'yan Nijar duka, maza da mata duka, surtout aux habitants de Niamey, particulièrement Niamey, duka 'yan Yamai, kan wanda ya kuskura, il ne faut jamais, il faut pas assister, il faut jamais assister à la fête wanda za a yi a stade ko kuma a wani wuri wanda 'yan Nijeriya ne za su zo su yi sallah a Nijar. Kar ku yadda ku tai, ko dala 100 100 kar ku shiga wannan wasan. Saboda ba ku san abin da yake faruwa ba. Wata ta huto ta ce da ta tayi Dubai gwara ta tayi Nijar. Mi ta ɗauki Nijar kenan? Ta raina Nijar kenan ko? Dama kwanaki wani ya huto cikin 'yan fina-finai ya ce shi matan Nijar akwai wanda suke so ma su taɓa jikin shi kawai su ji daɗi. Ku ji wani kayan takaici, imaginez-vous, s'il vous plaît. Ina kira ga 'yan Nijar da masoyana da mabiyana, duk wanda yake jin magana ta, in dai kana kishin ƙasar Nijar, en tant que vrai compatriote, en tant que un bon citoyen pour le Niger, il ne faut jamais assister. Kar ka kuskura ka tai wasan 'yan Najeriya. Kar wanda ya shiga wasan 'yan Najeriya wanda za a yi a Nijar ran sallah.
'Yan fina-finan Najeriya nike nihi, ba duka 'yan Najeriya ba, 'yan Nijeriya ba. 'Yan fina-finai Najeriya, 'yan Kannywood sun rena 'yan Nijar, kuma da 'yan Nijar suke tamaka. Don bincike na ya tabbatar mun cewa babban mawaƙiyarsu wadda suke ji da ita, wadda ta haskaka su a duniya, ita ce Fati Nijar, 'yan Nijar ce. Don ka ita wannan wanda ta zagi Nijar kin, wadda ake ce ma wace ce mai sa'a, waƙa sa'a kin Fati Nijar ta yi ta, dalilin waƙa ita ta yi suna, ita da ta rena Nijar. Saboda haka Nijar, 'yan Kannywood, ina kira a gare ku, kuna tare da shugaban matasa. Kuna tare da shugaban matasa, Abu Khalid. Mu mutunta juna mu da ku. Mu ba mu rena Najeriya ba. Najeriya 'yan uwan juna ne. Iyayenmu ɗaya, sunanmu ɗaya, addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya. Muna da hudud, iyaka guda. Mu da Nijar da Najeriya ba ma buƙatar ma mutum ya nuna takarda ko hukumominmu na Nijar. Saboda dukkanmu ɗaya ne. Kuma ina kira ga wa'inda za su karɓi baƙi na wanda za su zo Nijar su yi sallah. Dukka le directeur, le réalisatrice, duka kan wanda ya kuskura ya amshi gayyatar ɗan Najeriya. Kakka kuskura. Ko 'yan Izzar So, ko 'yan wane ne, ko waye shi, kan wanda ya kuskura ya tayi wurin kallon 'yan Najeriya ran sallah a Nijar. Kan wanda ya shiga. Saboda sai sun huto sun nemi gafara, sai su huto dole su ba da haƙuri. Su huto su ba da haƙuri. Ku tuntuɓe mu, ku ba da haƙuri. Ku huto akan Instagram ku yi bidiyo, ku ba da haƙuri. Nijar ba wadda kuka sani da ba ce. Nijar yanzu ta canza. Allah ya ba mu shugaba na gari, kuma tare da matasa yake. Abinda matasa suke so shi yake so, shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Saboda haka mu ba za mu yarda da walakancin da kuke yi mana ba. Dama akan Facebook akwai mutane wanda ina bibiyar ku, ba na magana ne, tunda ba duka abu ba ne za mu yi magana saman shi. 'Yan Najeriya, kuna walakanta 'yan Nijar, kuna walakanta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ba ku ɗauke ta komi ba, kun ɗauke ta kamar jibji. Alhali kuma da ita kuke tamaka 'yan Kannywood. Tunda kuna baro Nijeriya ku zo Nijar ku nemi kuɗi ku koma. Saboda haka ina jan kunne kuma matasan Nijar, kan wanda ya tayi sallah fa, kan wanda ya shiga sallah kallon 'yan Najeriya, kuma ko bisa YouTube a rage kallon su. A rage kallon su, Izzar So, wani waƙa, wani wane ne, duka a ɗauke ido daga kallon su yanzu. In dai kana kishin Nijar da gaske, in dai ba mayaudarin Nijar ba ne kai, in dai kana son ƙasarka, ka ɗauke kallon 'yan Najeriya yanzu, sai sun ba da haƙuri, su huto su nuna ba su yi daɗin abin da suka yi ba su ma. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid. 'Yan Najeriya suna walakanta mu, suna cin mutuncin ƙasarmu. 'Yan Kannywood, 'yan Najeriya, 'yan Kannywood, 'yan wasan fina-finai nake nufi, ba duka 'yan Najeriya ba. 'Yan Kannywood, 'yan fina-finai. Kuma ina kira ga matasan Nijar, ku tashi tsaye, kuma ku hudo wani tsare-tsare na shirye-shirye da a musuluntar da tsarin, a wayar da matasa, a yi abun da kuma za mu musu raddi. Mace zan sa ta musu raddi. Yadda ta yi wannan magana, mace za ta ba ta amsa 'yan Nijar nan da ba da juma ba. Muna yi muku fatan alkhairi. 'Yan Yamai, insha Allah muna nan tahe. Muna nan tahe Yamai, kuma a Yamai in na tahi zan ɗauki mikro in yi babban magana, in yi magana da babban murya akan 'yan Najeriya. Ka aje kallon su kawai. Ka aje kallon su. Su huto su ba da haƙuri. Kuna tare da shugaban matasa Aba Khalid. Assalamu alaikum.